Muna nan muna magana ne akan wannan bawan Allah da Allah ya bashi arziki na gonaki guda biyu, wato lambuna guda biyu, wanda hakan ya sa shi ya alfahari kuma ya yi ƙoƙarin gwada ma wani mai imani cewa tare da bayi da imani ga abin da ya mallaka. Kuma idan mai imanin ma har yana ganin cewa shi ya yadda za a tada ƙiyama, ko yana ganin cewa idan ƙiyama ta tashi lallai za a tashe su, to ya sani in an tashe su a ƙiyama ma shi yana sama da shi. Domin abin da yake ƙaddarawa gwargwadon abin da ka mallaka a duniya shine gwargwadon abin da kake da shi a lahira. To shine shi wannan aboki nasa bayan ya gama sauraronsa, to sai shi ma ya maida masa jawabi ta hanyar masa nasiha da kiransa zuwa ga Allahu subhanahu wa ta'ala akan cewa ya yadda cewa wannan falala ne na Allah, kuma ya yi itirafi akan haka cewa Allah ne mishi falala, sannan ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya cika masa na ni'imarsa, sannan kuma ya yadda da cewa akwai ƙiyama kuma Allah zai tashe shi ya yi masa hisabi akan abin da ya aikata. Shine Kur'ani ya hakaito mana cewa qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushrik bi rabbi ahada. Yace ya kai abokina, yanzu zaka kafirce ma wanda ya halicce ka daga turbaya, sa'an nan daga maniyi, wato babanku annabi Adam daga turbaya, sa'an nan ku kuka biyo shi ta hanyar maniyi, sa'an nan kuma yake mai da ku mutane kamar yadda kuke. Ba mai yin wannan sai Allah, kuma ba zan haɗa shi da kowa ba. Ya ce walaula iz dakalta jannataka qulta masha Allah. Me yasa da ka shiga gonanka ba za ka ce masha Allah la quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai a wurin Allah? Me yasa ba za ka faɗi haka ba? Sai ka mayar da falalan da darajar zuwa gare ka, ko ka yi abin da Ƙaruna ya yi, innama utituhu ala ilmin indi, cewa an bani wannan abin ne saboda ilimin da nake da shi. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, in kana ganin na fi ka ƙarancin dukiya, na fi ka ƙarancin 'ya'ya, to lallai ina baka albishir, ina gaya maka magana. Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika, ya kusata ubangiji na ya bani mafi alheri daga waɗannan lambuna naka guda biyu, kuma nakan wa yursila alaiha husbanan minas sama fa tusbiha sa'idan zalaqa. Allah ya turo da wani wuta daga sama ta wayi gari ma wurin ta zama ƙasa, wannan an taka ma zamewa za a yi. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko ya zama ruwan ya faƙe, ya zama wurin ya zama faƙo, falan tastati lahu talaba, ba za ka iya jawo ruwa ka kawo wannan lambun kan ba. Ya masa nasiha da haka, ya faɗakar da shi akan haka, akan ya shiga taitayinsa, ya sani wanda ya masa wannan shine Allah, shine wadda ya halicci komai. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ne ya halicci komai kuma shine mai kulawa da komai. To bayan ya mishi wannan, cikin ikon Allah, abin nan da abokin shi muminin nan ya faɗa, wata rana sai abin ya faru. Bayan an kwanta bacci cikin dare, sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo da wuta. Wannan wuta ta zo, wato ta cinye gonan nan gabaki ɗaya. Duk abin da ya sa na shuka da abin da shukokin nan suka fito a kai suka lalace gabaki ɗaya. Aka wayi gari babu komai. Ya zo gona sai ya tarar da wuri ya cinye gabaki ɗaya. Allah ce wa uhita bi thamari, sai aka turo wani mai lalatawa cikin dare ya zo ya lalata mishi gonan gaba ɗaya. Da ya fita duba gonan nan nasa, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Sai gashi ya wayi gari yana buga hannayen shi yana mamakin irin kuɗi da dukiya da ya kashe, amma ta zama wofantacciya, kamar yadda muka faɗa kan abin da ya faru a Los Angeles. Ka duba ka ga irin maƙudan dukiya da mutane suka kashe. An sa 'yan fim wanda suka shahara suna kuka a kafafen yaɗa labarai, suna ganin irin dukiyar da suka kashe a wannan wuri. Wani ya gina gida dala miliyan 120, wani da 90, wani da kaza, amma yau ga gidan ya ƙone ƙurmus. Sun wayi gari sai dai ana ba su sadakar ruwa a bakin hanya. Wannan abu ya dame su, wannan abu ya ɗaga musu hankali. To shine abin da wannan mai imani yake gaya masa, ka shiga hankalinka, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na nan a madakata. To gashi kuwa sai gashi an bashi yana buga hannu, yana juya hannu, yana tunanin zunzurutun maƙudan kuɗaɗe da ya kashe, amma ga gona ta zama huya khawiyatun ala urushiha, ta kihu a kan kanta ga baki ɗaya babu komai. Waya kulu yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kai tona ina ma da ban haɗa Allah da komai ba. Sai Allah ce wa lam takul lahu fi'atun yansurunahu, ba ya da wasu jama'a da za su kawo masa ɗauki min dunillahi ba Allah ba, wa ma kana muntasira, kuma shi ba zai bai kasance zai iya taimakon kanshi ba. Wannan yake gwada maka cewa ka tsoraci Allah, ka tsoraci Allah, ka dogara ga Allah, ka yadda da Allah shine mai yin komai. Allah ne mai bayarwa, shine mai karɓa. Sai sa cikin addu'an da ake na zikirori da aka ji ana cewa wato la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'at, ba mai bayar da abin da ka hana, babu mai hana abin da ka bayar. To lallai mu sani ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki shine yake da iko akan dukkan komai, kuma Allah Maɗaukakin sarki shi yake aiwatar da abu yadda ya ga dama. Wannan yana gwada mana in muka ɗauki wannan kissa cewa dai har ila yau wanda ya bi Allah ya tsira ya kuɓuta, wanda ya saɓa wa Allah ya halaka ya shiga damuwa. Allah Maɗaukakin sarki zai iya baka dukiya don ya jarraba ka, domin da dukiya da rashinsa duka jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, Allah ce muna jarraba ku da sharri da kishiyan sharri duka don mu jarrabi imaninku. Saboda haka don Allah ya baka dukiya, kar ka ɗauka kafi kowa, kar ka ɗauka zaɓinka ne, kar ka ɗauka iyawanka ne, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Ƙaruna ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai an bani dukiyar nan ne don ni ne na san hanyar yadda ake neman dukiya. To amma kaga daga ƙarshe Ƙaruna ya yi nadama, dukiyar da aka bashi bai mishi amfani ba. Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansuruna. Mun nitsar da Ƙaruna da shi da gidansa da dukiyan cikin ƙasa. Duk jama'an da suke ziga shi sai kai sai kaza ba su iya yin masa komai ba. To kada dukiya ya ruɗi mutum ko matsayi ya ruɗi mutum, ya ɗauka shi wani ne a bayan ƙasa, ya faɗi abin da a Samudawa ko Adawa suka ce man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi? Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwa, ba su san Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi ba. To duk wata ni'ima da Allah ya baka, ka kai gadara da ita, kar ka yi alfahari da ita, kar ka yi amfani da ita ka taka na ƙasanka da ita. Allah zai jarrabe ka akan ta. Saboda haka wajibi ne mu yi haƙuri, mu bi Allah Maɗaukakin sarki, mu zama masu ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allah auha ilaikum an tawada'u. Allah ya ce kowa ya sauke kansa, har kada wani ya ji cewa wato shi yana sama da wani. Kuma tabbas na daga ɗabi'ar dukiya, idan mutum ya tara ta to yakan fara jin irin waɗannan abubuwa. So in bai yi a hankali ba, dukiyar nan za ta hana shi karɓan gaskiya, dukiyar nan za ta hana shi bin daidai, dukiyar nan za ta iya zamowa sanadiyar lalacewarsa duniyarsa da ƙiyamarsa. Amma idan ya dage Ya sa Allah a cikin zuciyarsa, ya dage, ya yarda cewa wannan dukiyar daga wajen Allah take, ya gane cewa wata ni'ima ce Allah yake nufinsa da ita, in ya yi amfani da ita zai samu rabo duniya da lahira. To in ya yi haka, to ya yi ƙiyamun laili wa kansa, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ne don ya jarraba shi. A zamanin sahabbai, waɗanda suka yi dukiya sun zama ana rige-rige da su tsakaninsu da talakawa. Zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. To haka ya kamata duk wanda Allah ya bashi wata dama, to ya gode wa Allah, ya mai da lamari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya yi haka, Allah zai ƙara masa. La in shakartum la azidannakum. In kun yi godiya wa Allah, Allah zai ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuma kuka kafirce, to ku sani azaban Allah tana da tsanani. Saboda haka ya ku yan uwa, wannan kissa ta ma'abocin a gonannaki guda biyu lallai darasi ne babba a gare mu na cewa mai ƙoƙari mu tsaya akan abin da yake na daidai. Dukkan abin da Allah ya ba mu na wani ƙawa na duniya, ko dukiya, ko 'ya'ya, ko mulki, ko ilimi, kar ya sa mu tashi daga bin Allahu subhanahu wa ta'ala ko mu yi tawaye wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ana gwada mini lokaci yayi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladansa. Abin da muka yi shi bisa kuskure, Ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.